To jama'a, halin yanzu ƙasar Nijar ta sake kera motar yaƙi karo na farko a tarihin ƙasar, bayan da 'yan watannin baya ta kera motar yaƙi karo na farko a tarihin ƙasar. 'Yan watannin da na gabata ne ƙasar Nijar ta fara kera wannan motar yaƙi karo na farko a tarihin ƙasar. Kuka gani, wannan motar yaƙi har ma ƙasar Ukraine ita ma ta kasance tana amfani da wannan motar yaƙi. Nan bugu da ƙari, idan muka manta ba, a 'yan watannin da gabata har da ƙasar Burkina Faso ita ma ta kera motar yaƙi karo na farko a tarihin ƙasar. Ya zama ƙasashe guda biyu da suka kasance a cikin ƙungiyar AES sun kasance sun mallaki motar yaƙi wadda suka ƙera da hannunsu. Kamar gani, wannan shine karo na biyu da ƙasar Nijar tana kera motar yaƙi a tarihin ƙasar gabaki ɗaya. A hali yanzu ta kera motar yaƙi a ƙasar shekara ɗaya, wanda a tarihin ƙasar ba a taɓa kera motar yaƙi ba sai cikin wannan shekara. Ƙasashen guda biyu da suka kasance a cikin ƙungiyar AES suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Har yanzu suna samun ci gaba a cikin ƙasashen su ta fannin ƙere-ƙeren motocin yaƙi a tarihin ƙasar. Irin waɗannan motocin da suke kera a hali yanzu su ne irin motocin da Turawa suke kerawa suke yin yaƙi da su. Su ne irin motocin da ƙasashen Turawa suke kerawa suke saidawa wasu ƙasashe wanda ba sa iya ƙera motoci da kansu. Da a halin yanzu zamu iya cewa waɗannan ƙasashe sun samu ci gaba ta fannin ƙere-ƙeren motocin yaƙi, ba sai sun ji wata ƙasa sun siyo ba. Mashin me ra'ayin game da waɗannan ƙasashen guda biyu da suke ƙera motocin yaƙi a halin yanzu karo na farko a tarihin ƙasashen? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.